Ɗalibin ƙur'ani na maka jinjina da yawan tilawa har da kyan tajwidi, kai ne ka dace, kai ka samu abin ƙwarai, haske da sa'a ba ruwan.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allah maɗaukin sarki ya ce walau annahum amanu, da a ce su Yahudawan nan sun yi imani bil Qur'ani, da Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bar duk wancan surkullan da ƙaryar da musanta manzancin manzon Allah, tunda sun san gaskiya ne, wattaqau, suka ji kuma tsoron iqaballahi, kamun Allah, bitarki ma'asihi ka sihiri, da barin saba masa ɗin nan kaman sihiri da suke yi, masaddun nasi anil huda, da kange mutane da suke daga barin shiriya, ko bidalali, da bata ko. Allah ya ce lamathubatun min indillahi, da wato sun samu wato ainihin lada mai yawa a wurin Allah, ko khairun, wato lamathubatun min indillahi, lada a wurin Allah ɗin nan khairun, shi yafi alheri, law kanu ya'lamuna, da a ce sun gane, sun san hakan. Sai Allah ya ce mene?
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Na'am.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Na'am, to wannan aya tana magana ne kuma akan wasu Yahudawa wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ire-iren wanda suke zuwa su nuna suna tare da shi ɗin nan, amma ƙarya suke yi. To suna yin wani abu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka zo manzon Allah yana karantar da su ko ana rubuta wahayi, to idan abin ya dan musu yawa sukan ce wa manzon Allah ra'ina, ɗan jira muka ɗan rangwanta mana, ɗan sassauta mana ya manzan Allah. To wannan kalmar ra'ina ɗin a wurin Yahudawa su wato tana nufin wawan cikinmu ko gaɓo. Kaga suka ne, sai suka ji daɗin wannan abin. Kaga sun samu kenan hanyar zagin manzan Allah ta hanya mai sauƙi. To Allah maɗaukin sarki sai ya kira wayanda suka yi imani don a gargaɗe su akan wannan. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wayanda suka yi imani, la taqulu lin nabiyyi, kada ku ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan ra'ina, wato jira mu ɗin nan, ai wato kanu yaquluna lahu zalika, sun kasance da suna gaya wa manzon Allah haka ne, idza alqa alaihim shay'an min al-ilmi, idan ya jefa musu wani al'amari na ilimi, ana ta zuba ilimin wahayi, an gane ko, manzon Allah yana zazzago musu ilimin wahayi. To dake kun san ba irin ƙwaƙwalwa ta manzon Allah ce da su ba, wasu suna da launin, suna bukatan a dan sassauta, sai su ce ra'ina ya rasulullah, wato dan jira mu manzon Allah, wanta zirna, ka dan jira mu ta anya dan yi a hankali a hankali, hatta na fama kalamaka, har mu fahimci maganar ka ya manzon Allah, wa hafazu, kuma mu haddace shi. Wa hiya bi lughatil yahud, amma wannan kalmar ra'ina a yaren Yahudawa sabbun, tana nufin zagi ne, wato ai alhamqu, wato wauta, ya kai tsayawawan cikinmu ko kuma jahili, abin da take nufi kenan. Fasurru bi zalika, sai suka ji daɗin wannan abu. Dama suna neman hanyar zagin manzo Allah, sai suna amfani da wannan. Wa khatabu biha annabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai suka zamanto in sun zo wurin manzo Allah yana wa'azi, yana wa'azi, sai su ce ra'ina, amma su me suke nufi? Zagin shi suke, ra'ina. To shi ke fanuyal mu'minuna anha, sai aka hana ana mu'minai su rinka faɗan wannan. Wa qulu, ku ce badalaha, wato maimakon ita ɗin wannan kalmar da kuke faɗa ra'ina, unzurna. Idan ka ce unzurna da Larabci ba ta ɗaukan wani ma'ana sai wannan abin da ake nufi. Su kuma Yahudawa a wurinsu ba su da kalma da take nufin zagi da ma'anan unzurna. Kaga an yi maganin su kenan. Daga ranar kaga idan mutum ya zo wurin manzon Allah aka ji ya ce ra'ina, an san me yake nufi, zagin manzon Allah yake. Ka kuma ka zagi manzon Allah ka bar addinin musulunci. Saboda haka sai aka toshe wannan ƙofar, sai suka daina. Amma da daga sai zo zauna a wurin manzon Allah ra'ina, an sun je sai su rinka dariya suna ce ai mun yau mun zazzage shi ai. An gane ko? Shine Allah ya ce wasma'u, kuma ku ji, wato tu'minu bihi sama'a qabulin, ji na karɓa, ba irin ji na Yahudawa ba.
Ai mun san irin jin Yahudawa ko? Shine irin jin da baba yake yi. Kun san baba? Irin yan shaye-shayen nan, sai ka zo kana mai wa'azi sai ce, "Allahu akbar, Allah ya saka da alheri malam. Ai mu malam wallahi mu in dai duk wanda ya taba ka a garin nan ka mai wa'azi ne," amma yana koma ya ganshi ya koma kan aikinsa. Shine irin jin baba. Eh, shi zai ji har ya gode maka ma, amma fa wallahi bai bari zai ba. Allah ya sauke. Sai ka je na ya malam, haka na ji yanzu suke faɗa ko? Wai da malam ake cewa, amma yanzu sai ka ji ni ina jin suna faɗa mana, to wannan wani sabon salo ne. In an ga sai an ce ya malam, an daina cewa ma malam ɗin, ya malam. Kuma ko ina ka je wallahi abun kamar suna waya wa junansu. Da na ɗauka a Jos ne kawai, sai ga mutum ya zo ba kunya ba tsoro ce ya malam. Ashe wai su girmamawa ne. Wai na ɗauka abun amu ne, ina zuwa Kano sai na ga wani ce ya malam, na ce a'a, abun nasu wato kamar suna da wani wayarin nasu na abubuwansu. Shedancin sai ga baki ɗaya duk an ɗauke shi. Guza suna da irin yarensu ko yare kala kala. Ya ka je can garin sai ka ji shi a can garin, in ka je can garin sai ka ji shi a can garin. Allah ya sauke. Yanda za a gane inna shayatina la yuhuna ila awliya, suna wayi wa junansu. Allah ya sauke. To Allah ya ce unzu ji irin ji, wato wasma'u, ku ji ji irin ji na karɓa. Allah ya ce walil kafirina, kuma wato yana ga kafirai azabun azaba alimun mai tsanani. Allah ya kiyaye. Allah ya ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi, wato wayanda suka kafirce daga cikin Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara, ba za su yi burin ba, walal mushrikina ko mushrikai, su ne wanda suke wato me masu bautan gumaka kenan, ko wasu su masu haɗa Allah da wani, min al-arabi na Larabawa ko, an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, a sakko muku da wani alheri daga wurin ubangijinsu. Su a wannan lokacin daga zaran Yahudawa sun ji an ce ai Alqur'ani ya sauka, ana bisharar sauka Alqur'ani, ko kuma wane mushrikai masu bautan gumaka kenan, da zaran sun ji ana wannan an ce Qur'ani ya sauka, to ba sa son hakan. Shine Allah yake cewa ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi, ba sa buri su wanda suka yi kafirci wato daga wato ma'abota littafi, su ne Yahudawa kenan da wane da Nasara. In ka ji an ce mutanen littafi su ake nufi. Wal mushrikina da mushrikai, wato masu haɗa Allah da wani kenan, masu bautan gumaka, an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, ba sa burin su cewa an sako muku da wani alheri daga wurin Ubangijinku. Alheri anan me ake nufi anan? Ruwan sama? A wahayi na Alqur'ani. Ba sa so su ji wahayi ya sako, domin alheri yana zuwa da ma'ana daban-daban a cikin Alqur'ani. An gane ko? Yana zuwa da ma'anar arziki, yana zuwa da ma'anar aljanna, yana zuwa da ma'anar Alqur'ani da dai sauransu. Allah ya ce hasadan lakum, ko suna yin haka ne don hasada da suke muku ku mu'mine, saboda wannan alheri da ya same ku. Sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban babban dan sako, shine shugaban halittu, shine shugaban manzanni, shine cikamakin annabawa, shine zai yi wa annabawa shaida ranar tashin kiyama, da al'ummarsa za a fara yin hisabi, su za su fara shiga aljanna. Sahabbansa sun fi sahabban kowane annabi, garin da ya zauna ya fi garin da kowane annabi ya zauna. Duk sun san wannan. Kuma wanda suka yi imani da manzon Allah su ne za su yi wa sauran al'umma shaida, su sun san haka. To suna hasadan wannan falalar da aka yi wa wato ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hasadar sai ta ja su sai suka halaka. Allah ya kiyaye mu. Domin ita dama sakamakon hasada ɗabi'ata ta hana ka jin daɗin rayuwar duniyan ma, sannan kuma mene, ta kuma halakar da kai ranar tashin kiyama. To ba sa son su ji wannan wani wato wani alheri ya sauka daga Allah maɗaukin sarki. Sai Allah ya ce mene? Wallahu yaqtassu bi rahmatihi man yasha. Ai Allah maɗaukin sarki yana keɓan rahamarsa ne ga wanda ya ga dama. Duk abin da kaga Allah ya yi wa wani na rahama, shi ya ga dama ya keɓe wani da ita. Allah ya keɓe wani zai zama shugaba ne, ya zama shugaban kuma ba yadda za ka yi, ba yadda za a yi ka hana shi. A balin tambaye ku, shin irin kulumboto da 'yan siyasa suke yi, ko masu neman ofis, ko masu neman wani matsayi a soja ko a ɗan sanda ko menene, ba a yin kulumboton ne an gaya muku? Amma yana hana wa mutum ya samu. Sai a gama yi, a gama yi, shikenan sai ga kuma an zo an wuce an samu. To saboda haka wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha.
Allah yana keɓe rahamarsa ne ga wanda ya ga dama. Wannan dole wannan ya zama shugaba wurin arziki, wannan ya fifita wannan arziki, wannan talaka. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq. Allah ya fifita sashin ku akan sashi a cikin arziki. Wannan an yi zai motoci biyar, wannan ɗaya zai yi. Wannan an yi zai yi keke, wannan kuma babur da keke zai, babur da mota zai yi. Wannan an yi zai yi gida guda ɗaya, wannan gida 10 zai yi, wannan gida 100 zai yi. Wannan an yi shi a rayuwarsa zai yi huluna guda 1,500, to sai ya sayi hulunan nan 1,500 kafin ya mutu. Wannan an yi zai babbar riga guda 30 ne a rayuwarsa kaf, wani kuma har ya shigo duniya mutu ba zai babbar rigar ba. Haka Allah ya ga dama. Wani zai yi agoguna guda biyar, wani guda 10 zai yi. Wani kuma zai je maka so biyar, wani so ɗaya zai je, wani ma ba zai je makan ba. Haka Allah ya raba. Wani zai zama general na soja, zai zama Buratai, wani kuma ba zai zama Buratai ɗin ba. Ba yadda za a yi kuma ka samu wannan. An yi wannan limami ne zai zama, kuma dole shine liman ɗin. Kai koya kai ba za ka samu liman ba, ko da limamin kamsu salawatu ne kuwa. Haka Allah ya raba. Ya nahanu, Allah ya ce nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah shi ya raba wa kowa rayuwarsa, ya raba mana yanda rayuwar duniyar mu za ta kasance. Yau bari misali, yau a ce dukkan mutanen Kano ko duk mutanen Tudun Wadaddan Kadai, kowa yana da naira miliyan 10, yana da motarsa, yana da gidansa, yana da gonarsa. To ku gaya min, idan kayan shi yayi datti, wa zai kai wa ya wanke masa? Eh? Ka zo kana tinƙaho da motar, kana zuwa daidai wurin aran mamalan gobiri ƙofar gidan, sai ta fara jakin, sai ta mutu a wurin. Waye zai zo ya gyara maka motar? In ka kira zai ce, a ka ga raini. To ina da miliyan 10, kana da 10, ina da mota kana da ita, ina da gida kana da shi. Kana zaune a gida kuma shikenan ka je kasuwa, da Allah a nemo min shinkafa mana. Waye kake so ya je noma maka shinkafar? Manomin shi ma yana da miliyan 10. Saboda haka ashe ni'ima ce ma Allah ya rarraba mu. Yayi wancan mai wanki ne, shi zai rinka wanke muku kayan ku in sun yi datti. Yayi wancan kuma shi manomi ne, yana ƙauye ya noma ya kawo binni. Annasu min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa illam yash'uru khadamu. Wani mai mawaƙi ne yake cewa wai mutane min badwin da 'yan ƙauye, wa hadiratin da 'yan birni, ba'dun li ba'din, sashin su da sashin, in ba sani ba khadamu wa illam ya mene yash'uru khadamu. Ko da ba su ji a zuciyarsu ba, kowa yana yi wa kowa, bawan kowa ne. Shi mutumin ƙauye dole ya tsuguna ya noma, kai kuma kana nan a binni. Yau fa in ba a kai abinci, ana noma a cikin binni ne. To in mutumin ƙauye bai ɗauka ya kai binni ba fa, mutumin binni mutuwa zai yi. Shi ko mutumin ƙauye in ya noma ya tara, ba abin da zai yi da shi. Kaga kenan ana yi wa juna hidima ne. In takalminka ya tsinke, ba mai ɗinke maka, tunda kowa yana da miliyan 10. Sannan waye zai zauna ya karantar da 'ya'yanku a makaranta? Saboda haka rayuwar akwai hikima ta Ubangiji. Ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil. To wannan abin da kuke gani muke magana shine Yahudawa ba su yadda da shi ba. To duk wanda bai yadda da wannan ba ko yana faɗa da waye? To ba ma Yahudawa ba, duk mutumin da ya ga yana hasada, to shi ya ɗauki takwabi ne ya tinkari Allah, zai faɗa da Allah. Don wa yake bayarwa? Wa yake hanawa? Wa yake saukar da rahamar? Wa yake ɗauke ta? Wa ya ba da rayuwar? Wa yake saukar da ruwa? Wa yake fitar da tsiro? Saboda haka Allah shi ke bayarwa. In ka ga mutum yana hasada, to ba cikakken Ahlus sunna ba ne. In ya kai mai in kuɗinsa ya kai fantaba sama, kai baka da kokobo, haka Allah ya ga dama. Kai baka san fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Ita rai sokuwa ce, bata san abin da Allah ma ya tanadar mata ba na daɗin da za ta ji, inda ta sani da bata damu ba. Ina kake aka ce ma manzon Allah da ya je daren Lailatul Isra'i wal Mi'raj, aka ya ce ya je aljanna, sai ya ga cincirundan wanda suke cikin aljannan nan, wanda suka yi kaka gida a ciki, wasu su Firdausi, wasu suna Jannatul Ma'awa, wasu suna waccan aljanna, suna ta watayawansu. Sai ya ga cincirundan su mafi yawan su talakawa ne. Sai ga sahabin manzon Allah Abdurrahman bin Auf Ya ciyar da kusan mafi yawan dukiyarsa don ɗaukar kalmar Allah. Amma manzon Allah ya ce ya gan shi wallahi da rarrafe ya shiga aljanna, saboda fitinar dukiya, saboda fitinar abin duniya, da rarrafe. Ka duba sabon manzon Allah. To ina ga kai kana jawota, da jawota ma ka tara dukiyar, ina ga kai? Shi kaji ya ciyar da addinin Allah, duk dukiyarsa addinin Allah ya ciyar, amma mene? Ya shiga da rarrafe. To kai fa da ya dama, kai baka ma ciyar da komai ba, kai baka gina masallacin ba, kai baka gina makarantar ba, kai baka taimaki almajiran ba, kai baka taimaki marayun ba. Kullum tun kana saurayinka neman kuɗi kake. Ina ka fito naira? Tun ana fan kake neman kuɗi, har aka zo naira kana neman kuɗi. Ina ka fito neman kuɗi, har kai tsufa ka zama tukub kana ta tarawa. To shi kenan, yanzu gashi ka kai shekara 70, 80, 90, ga gidajen a gabanka, ga 'ya'yan a gabanka, ga gonakin a gabanka, ga kuɗin a dankare a banki a gabanka. To yi abin da za ka yi da su mu gani. Ku gaya mun mana, ya yi abin da zai da su. Shin budurwar yarinya zai ɗauko? Eh, budurwar yarinya zai ɗauko? Jesi zai sa ya je ya bol? To me zai yi? Wata mota zai so da zai ji daɗinta? An riga an tsufa, ila ma bacci baka samun yi. Hakan nan kuma abincin ma kila an ce to ka je wani likita ya ce wallahi kar ga shan siga alaji, a wannan dan abin nan ɗin nan tsokan nan a rage cin jan nama. A'a, kwannan ma alaji a ƙyale shi. To me zan rinka ci? To alaji dai ka nemi tuwon acca. Shikenan fa rayuwar sai kunu. Ce wallahi hajiya, hajiya, ni bana jin daɗin tun nan, in dai kunun nan ma ya ɗan yi ɗan tsamu tsamu kunun. Allah ya sauke. To wannan shine ciwon Yahudawa. Shine Allah yake cewa wallahu ko wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓe rahamarsa ne ga wanda ya ga dama. Wallahu dhul fadlil azim. Allah madaukin sarki mai falala ne mai girma, falala mai girma. Na'am, sai Allah ya ce mene? Ko lokaci yayi ne?
ما آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Ba mu fara da wuri ba, na'am.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Wannan ayar da za mu shiga akwai bayani mai tsayin gaske a cikinta, domin aya ce da take magana akan annaskhu. Abin da ake nufa annaskhu shine shafewa. Yahudawa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci sai su ga manzon Allah ya yi umarni da wani abu, can bayan wata ɗaya, wata biyu, sai kuma wata aya ta sauka, sai a ce an share wancan hukuncin, ko kuma a ce an share, da ana karanta wata aya sai a ce an share ayar, an share tilawarta, an share hukuncinta. Wata kuma ayar a ce an share hukuncinta amma tilawarta na nan. Wata kuma an share tilawar, hukuncin daga baki ɗaya. Sai suka ce a to ya manzo Allah sallallahu alaihi ya zama ƙarya kenan. Ya za a yi manzo Allah ya zo ya rinka cewa da yana yin abu sai ya zo ya fasa? Misali, da ya zo yana kallon ina? Baitul Maqdis yake kallo. Ina jin sai da wata nawa, wata 12 in ban manta ba, ko 13 ko 18 ne yayi a garin Makka, a garin Madina yana kallon Baitul Maqdis. Domin a garin Madina, idan kana cikin garin Madina, Makka tana kudinka ne, saboda za ga kudu kake kallo in kana Madina kana sallah. To shi a lokacin yana kallon arewa, saboda Baitul Maqdis na arewa ne. To ana nan Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Wato Allah ya ga manzon Allah yanda yake ta daddaga fuskarsa sama yana roƙon Allah, Allah ya maishe shi ya koma kallon ɗakin Ka'aba domin ta fi soyuwa a wurinsa. To shikenan yana nan wata rana kawai sai wahayi ya sauka, sai aka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to yanzu ya juyo. Wani masallaci yana nan ana kiran shi Masjidu Qiblatain yanzu idan ka je Madina, kana zuwa wato hanyar jami'ar Madina, kana zuwa a corner about, yana nan masallacin a hannunka na hagu za a gan shi, za a ga alƙibla biyu ne a wurin. Don a nan wurin manzo Allah yana sallah, yana cikin sallah sai wahayi ya sauko mishi cewa a juya. Fadara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sai ya juyo, sai ya koma kallon Maka, ya bar Baitul Maqdis. Dama haka yake so. Har mutanen Quba ma lokacin su ba su sani ba, wani mutum ya je samu suna sallah, ko sallah asubahi ne, sai ya ce musu ai an juya alƙibla, sai suka juya. To kaga an yi mene? Da akwai wani hukunci da ake kai ko? Sai wani hukunci ya zo sai ya yi mene? Sai ya shafa wancan. Ina fatan an gane. Akwai ayoyi a wato surori da yawa da suke wanda in mun zo gobe kamar yadda na gaya muku nan, amma mu sani cewa akwai haka a cikin Alkur'ani. Don Allah ya ce wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzil. Yace wa idza baddalna ayatan, idan muka canja wata aya makana ayatin, wurin wata aya daban, sai ce wallahu a'lamu bima yunazzil, Allah shi yafi kowa sanin abin da yake saukarwa. Qalu inna ma anta muftar, suka ce ab ai manzon Allah kirkira yake, shi sa yake tufka da warwara, yau ya shafa nan, gobe ya shafa nan. In ji ne? In ji Yahudawa. Kai, Yahudu ba kyau. Allah ya raba mu da Yahudawa da Yahudanci. Kuma insha Allah gobe za mu ji duk hanyoyi da suke bi na batar da mutane. Gobe za mu ji hanyoyin da suke bi na batar da mutane, domin suna nan har yanzu ba su bar wannan aikin da suke yi ba. Suna nan suna batar da bayin Allah, suna raba mutane da hanyar Allah. Su buƙatar bai Yahude shi baya buƙata ka shiga addinin shi, shi dai buƙatarsa kawai ka bata. Bautar gunki kake yi, Kiristanci kake yi, Hindu kake yi, bautar ruwa kake, shi dai almuhim kar ka yi musulunci. In dai baka yi musulunci ba shikenan, shi burinsa ya cika. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan aya ma nansakh min ayatin aw nunsiha za mu bari sai gobe, saboda za mu zo gobe insha Allah za mu yi magana akan kashe-kashen wato naskhu din. Wanda akwai sura guda ma, ɗungurungun sura guda ma da ta kai yawan suratul Tauba, an share ta gabaki ɗaya, wanda za mu ji gobe. Akwai da kuma kamar irin su suratul A'la, su ma ƙanana an shafe su, wasu kuma an shafe sun hukuncinsu aka shafe, amma ana nan ana karanta su. An fahimta? Kuma za mu buga misali akai. Kun ga yau lokacin ba zai ba mu dama ba, saboda gobe insha Allah ta'ala za mu zo kuma za mu dora a kai. Muna fatan Allah maɗaukin sarki sa abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma daga shedan ne, Allah ya gafarta mana.
Ɗalibin Ƙur'ani na maka jinjina da yawan tilawa har da kyan tajwidi, kai ne ka dace, kai ka samu abin ƙwarai, haske da sa'a ba ruwanka da za.